Abin da nake kallo ga harkar jam'iyyar APC ga yanzu halin da ake ciki, to jam'iyya ce wadda take rikici. In banda Abdulaziz Yari Abubakar, wallahi da yanzu jihar APC jihar Zamfara ta mutu mututus. Wallahi in banda jagora Abdulaziz Yari Abubakar, da jam'iyyar ga ta mai zuma wallahi ta hi jam'iyyar APC daraja. Idan na ga matsala za ta faru ga Matawalle, ban gaya ma mai girma Matawalle gaskiya ba, to suna na azzalumi. Magana wanda ya wannan magana akwai jahilci cikin harkar shi. Abinda aka ce ma jahili, duk abin da baka da ilimi a kan shi kai yi magana a kan shi wadda ta baka ruwa, to ka zama jahili. Audu Mamanu na sani makaranta ma ina ganin kila in yayi tsanani iya kashi secondary school.
Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku wannan shiri na musamman. Wanda a yau cikin iyawa Allah mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya a cikin wannan jiha ta Zamfara, musamman a jam'iyyar APC. Wannan ba kowa ba ne illa Dr. Abubakar Muhammad Baba Abu. Idan aka yi magana Baba Abu a jihar Zamfara, duk matashi wanda zai iya tunawa da siyasar da aka yi a shekara ta 2011 zai san wane ne Baba Abu. To shi ɗan nan dai ne muka karɓar bakuncin shi a daidai wannan lokaci. A rakaɗe muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To masu sauraron mu a yau, Baba Abu ko kuma Dr. Babu Abu ya shigo ne domin fallasa wasu abubuwa musamman a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya kuma mai adawa a jihar Zamfara. Wanda a yau za mu masa tambaya da cewa yake kallon irin yadda tafiyar siyasar APC take tafiya a jihar Zamfara, ganin wasu na ganin suke da jam'iyyar, musamman gaman irin abubuwan da suke faruwa na kwanan nan akan ministan tsaro da kuma Abdulaziz Yari, wanda waɗansu suke ganin kamar shi ke da jam'iyyar. Ya ke kallon wannan magana?
To, auzu billahi samiul alim mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai kullum ni ne naku Dr. Abubakar Muhammad Gusau, ACCA, ACFE, CIICA, CIFI, FI. Kamar mai tambaya, wannan tambayar da kai na ji daɗi sosai da na ji wannan tambaya da kamun, domin tambaya ce wadda ta daɗe a cikin zuciyata, wadda ina son in samu wani wanda zai min ita domin in tace in bayyana abun da ke cikin ra'ayina bisa ga da kuma hangen da ni a matsayina na masani kimiyyar siyasa jihar Zamfara ko kuma in ce Najeriya baki ɗaya. Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan tambaya da kamin tambaya ce wadda mutane da dama suna saurari kuma suna son su ji menene za a ce game da wannan tambaya. To alhaƙiƙanin gaskiya, abin da nake kallo ga harkar jam'iyyar APC ga yanzu halin da ake ciki, to jam'iyya ce wadda take rikici. Abin nufi a nan rikici wadda ta kasu gidaje daban-daban, wanda ga tashi na ko kuma ga tarihin siyasa ni ban taɓa ganin siyasa wadda ta kasu gida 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 irin APC ba, wadda wannan matsala mun same ta tun daga 2019 up to date. An gaza samun lokaci ko dama ko shugabanninmu sun gaza tsayawa su ga sun sasance wannan matsala, sun yi solving din wannan differences din da ke tsakanin manyan-manyan jigajigan jam'iyyar APC da jihar Zamfara, wanda kuma ba ƙaramar cikas zai iya haifarwa ba. Kun sani domin kuna nan a Zamfara kuma kuna sane kuna bibiye da harkokin siyasar jihar Zamfara, kun san matsalolin da ta haifar a 2019, kun san matsalar da ta haifar a 2023. To haka ma 2027, idan ba a yi ƙoƙari aka gyara wannan matsaloli ba bisa ga irin shawarwarin da zan bayar ko kuma bisa ga irin shawarwarin da wasu masana siyasar jihar Zamfara ko kuma masana siyasar Najeriya za su bayar, to 'yar gidan jiya ce za a koma, wanda mu ba mu fata a matsayin mu 'ya'yan jam'iyya, domin mu da a ƙanana ko kuma mu da an mabiya mu ke wahala a duk lokacin da an ka samu wata matsala irin wadda an ka samu 2019 da 2023. Alal misali, babban abin da ke haifar da waɗannan matsaloli ga jam'iyyar APC ba wani abu ba ne illa selfish interest, Son kai da wasu shugabanni suke nunawa, suna nuna wani bangaranci an nasu, wani bangaranci ba nasu ba, ko wani an nasu, wani ba nasu ba. To duk lokacin da kai ka cancanci a ce kai kaza, an ɗauki wani wanda kai ka san ka cancanta, an ce shi za a ɗauka a ba wannan matsayi, to ta ina tunanin an da zaman lahiya ko an da adalci? Da alal misali, yanzu kamar ni nan Baba Abu, idan aka ce mini ga kujerar da ya kamata a bani, idan na fahimci wa Mr. A wa Mr. B ya hi ni cancanta da wannan kujerar, to ya kamata in makaina adalci in ce lalle wane ya hi cancanta, domin shi in an ka tsaye zai yi saurin karbuwa ga mutane, kuma mutane za su yi saurin bin shi ba tare da an samu matsala ba. Amma tusar samun mutane 'yan takarar da ba su ba ga jam'iyya, to shi ke kawo matsaloli, wanda har yanzu ina ganin kamar akwai irin wa'annan ra'ayoyi na wani ɓangare. Duk da mai girma shi Sanata Jagora Abdulaziz Yari Abubakar, na ji maganganun da ya faɗi na cewa hawa yau su ita jam'iyyar APC babu tilau wani ɗan takara da an ka tsaye ko kuma an kama alkawalin shi zai zama wannan, shi zai zauna wannan kujerar. Amma duk da wannan kiraye-kirayen da yi, akwai wasu bangarora wanda hawa yau suna nan suna ayyana cewa suna tallata ɗayan takarorinsu, waɗanda mu mun san akwai matsaloli, babu capacity na zaman su wannan kujerar da suke so su nema. To idan ko an ka ce kuma za a bi haka, ba a bi magana nan da Abdulaziz ya ɗauko tun harko ba, to wallahi a gidan jiya ce, domin wani in an ka tsayar da wanda ya san ya yi cancanta, wallahi ba zai bari ba. Kamar misalai da ke ta faruwa kwanan baya, na yi tsokaci ga maganganun cewa akwai matsaloli da dama da ake fuskanta. Akwai matsalolin gidan Dr. Aminu Sani Jaji, kowa ya san da ita, kuma ni har yanzu ban ga shirin da an kai ba na ƙoƙarin magance wannan matsalar. Na biyu, akwai gidan Sanata Kabiru Marafa, shi ma har gobe har jibi ban ga alamun ana ƙoƙarin sasanta ko a kai ƙarshen wannan matsala ba. Na uku, akwai ma har gidan Gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi, shi ma har yanzu ban ga wani abu da aka yi, duk da shi mutum ne wanda za a gan shi al'amarin duniya ba cika sha mai kai yayi ba. To har wayo shi ma ya kamata. Akwai irin su gidan Malam Wakala, akwai irin su gida ga gidaje nan da barkatai wanda in ni tsaya zayyana su za mu ce dukkan lokutan da muke ƙoƙarin tattaunawa akan shi, wanda ni ana wa tunani.
Ga kuma naku gidan.
Ga kuma namu gida, gidan ai to ai shi ai ban ma gida yanzu da a cikin tawaye yanzu, domin shi a duk lokacin da in ka lura shi Wamban Shinkafi abu ne wanda yake yi wanda reality ne, gaskiya ce yaka hudinta tsantsar ta yake fayyacewa, wanda dalilin da yasa yake fayyace da wannan gaskiya yasa ni ga ya kamata a ce in mara mashi baya, domin sai ni ga irin rayuwata da tashi da halayenmu da nashi iri guda ɗaya ne. To sai ni ga abin da ya kamata a yi in goya bayan shi domin mu tahi mu yaƙi rashin gaskiya, mu tabbatar da adalci, mu kawar da rashin adalci.
Honorable ko kuma Dr. Baba Abu, a kwanan baya ko kuma ita wannan jam'iyya ta APC za a ce ta yi shugabanni da dama a jihar Zamfara, wanda tun tana APP ta rikide ta koma ANPP, ta rikide ta koma APC, wanda duk shugabannin na an ga rawar da suka iya takawa da kuma zaunawa idan matsaloli sun samu domin a ɗinki barkarsu. To ya kake kallon wannan jagoranci na jam'iyyar APC? Kana ganin har da jagorancin na da kila tashi illa wadda bai iya haɗa 'ya'yan jam'iyyar wuri ɗaya ya masu haɗa?
To alhamdulillahi, duk da ban so faɗin wagga magana ba, amma magana ce wadda take ci min tuwo a ƙwarya kuma take ci ma mutanen jihar Zamfara, mafiya akasari magoya bayan jam'iyyar APC. Alhaƙiƙanin gaskiya, ni tun lokacin da an ka tabbatar da shugabancin jam'iyyar APC, wallahi sai na ɗauki abin kamar wasa 'yan yara. Domin dalilin da ya sa ni ce kamar wasa 'yan yara, ita jam'iyya ana sa mutane waɗanda suke responsible mutane, waɗanda da ka gansu ka san mutane ne waɗanda suna iya tunkara kowa, su yi ƙoƙari su yi convincing ɗin shi da maganganu da shawarwari, ya kalli huskar su da dattijantaka su, ko bai yi ne ya yi ba ya dawo, ko bai yi ne ya sauka ba ya sauka ya dawo ya bi jam'iyya a ta tahiya. Amma wallahi tun da aka yi formation ɗin jam'iyyar APC, wallahi sai na tun lokacin na fahimci ba a ma shirya cin zaɓe ba. Kuma Allah ya sani wagga magana da nika faɗi magana ce ta haƙiƙanin gaskiya, ba magana ce ta ra'ayi ba ko magana ce ta ƙin wani ko ta son wani ko a ni ko sani kai tsaye mini ka magana ko ta mutum daɗi ko ta katta mutum daɗi. In dai ni gaya mai gaskiya, ko bai yadda ba, da ƙarshe zai yadda kuma ya bi ya gano abin da Baba Abu ya faɗa gaskiya ne. Kamar yadda ni ce yanzu, in ka dibi tun daga 99 Wanda ya fara jagorancin jam'iyyar APP a jihar Zamfara shine Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa mutum ne wanda yake da karisma, mutum ne wanda yake da dattijantaka, mutum ne wanda yake da gashi yana da manyanci, wanda yana iya tunkara kowa ya ga ya ciwo ƙarfi ne an ya sauka gwamnati ya gama shugabanci ne ba a samu matsala ba. Aka ɗauko aka ba Ibrahim na Bature na Huce. Ibrahim na Bature na Huce, da ka gan shi kaga giwa, da ka gan shi kaga mutum wanda mutum ne wanda yake jarumi, yana iya sadauki ne wanda yake sadaukar da kan shi ga kowane irin yaƙi. Shugaba ne wanda in ka tura shi gaba, ka tasa shi gaba, kana ganin cewa baka jin shakku, magoya baya ba za su shakku ba, zai iya samun nasara ga kowane irin al'amari da ya ci gaba. Bayan Ibrahim na Bature ya wuce, aka ba Ibrahim Mallaha. Ibrahim Mallaha, kai da ka gan shi kaga mutum ne wanda dattijo, mutum ne wanda shi ma yake kamili, mutum ne wanda san mutuncin jama'a, mutum ne wanda yake sauraren jama'a. Kuma kowane lokaci Ibrahim Mallaha mutum ne wanda ka kwankwasa mai gida zai buɗe ma ya saurare ka, ya ji korafinka. Sannan mutum ne wanda duk jihar Zamfara inda duk an ka kewaya da shi za a saurare shi, kuma za a tabbatar da ya yi abin da ya kamata, kuma kowa zai shaida abin da ya yi. Bayan Ibrahim Mallaha ya wuce, to daga nan ne bayan Ibrahim Mallaha ya wuce aka zo aka yi Lawali Yanga. Bayan an sake Lawali Yanga, shi ma da ka gan shi kaga mutum ne dattijo. To ita jam'iyya dai ina son in karance maku cewa mafi akasari ana ba dattijo, ba wai dattijo ga shekaru ba. So da yawa akwai tsoho wanda ba dattijo ba ne, akwai kuma yaro wanda dattijo ne. Ka dibi dai mutum wanda a bari mutum wanda yake kamilallen mutum, wanda yake da maruba, wanda yake da hikima, wanda yake sauraron jama'a, shi za a ba. To amma kaga in ka dibi wa
Na fahimce ka, jagorancin jam'iyyar APC na yanzu ko kuma shugaban jam'iyyar APC na yanzu a jihar Zamfara bai iya kiran kowa da kowa ya zo kenan.
Gaskiya bai iyawa. Ko ma mutum ya tahi, zai tahi ne don wata manufa. Kada mai gida jagora ya ga bai tai ba, ko shi minista, tsohon minista Bello Matawallen Maradun, ko kuma dai wasu waɗanda a jigajigan jam'iyyar APC su ga wani an ce jam'iyyar chairman na jam'iyya na kiran su ba su tahi ba, to suna taya don ɗaya wannan gudun.
Har yanzu ana wannan bangaranci na jam'iyya. Idan aka zo rabon abu, sai a ce ɓangaren Abdulaziz Yari, ɓangaren Matawalle ba su kaso kaza, waɗanga an ba su kaso kaza. Wannan ke nuna jagorancin jam'iyyar ke na har yanzu ɓangare biyu ke tafiya a jihar Zamfara.
To gaskiya haka ne zan iya.
Kuma na ga wasu sun yi su ma za su jagoranci, kamar irin gidan Sanata Marafa suna nasu jagoranci, Sanata wato Aminu Sani Jaji, wani ba Aminu Sani yana nashi jagoranci, haka ma shi ma Wamban Shinkafi na nashi jagoranci. Ma'ana kenan jagoran jam'iyyar APC a Zamfara kowane da nashi shugabanci yake tafiya.
Eh, to abin da ya sa ka ji ce ma haka, dole haka ta tafi, domin kamar da ka ji na ce rashin adalci ne da rashin da nuna son kai da son wani ɓangare shi ka sa wani ɓangare ya ga bai yadda ba, wanda mu ga tarihin siyasa Zamfara ba mu taba ganin haka nan ba sai wanga lokaci. Wanda kuma abu ne wanda har gobe har jibi in ba a magance wannan abun ba, jam'iyyar APC koyaushe tana cikin radadi, tana cikin matsala, kuma tana cikin musiba wanda in ba a magance wannan matsalolin ba na rabe-raben gidaje, wala har gobe abin da an kama gudu baya shi zai faru.
Akwai masu aƙida a jihar Zamfara cewa in ba ka bin Shehi ko Matawalle, to kai kamar tamkar ba ɗan APC kake ba, ko kana wa jam'iyya zagon ƙasa. Me za ka ce kan wannan batu?
E, gaskiya ina jin wa'annan maganganu, kuma ina ma tabbatar da maganganun hakanan suke tafiya. Amma mafi akasari, magana ta hakikanin gaskiya, magana bata cika hitowa shi ga jagora Abdulaziz ba. Dalilin da yasa ka ji na ce ma shi mutum ne wanda wallahi ina mai tabbatar ma in banda Abdulaziz Yari Abubakar, wallahi da yanzu jihar APC jihar Zamfara ta mutu mututus. Wallahi in ban da jagora Abdulaziz Yari Abubakar, da jam'iyyar gata mai zuma wallahi ta hi jam'iyyar APC daraja. To hubbasar da ya kai da tsayawa da ya kai, sadaukar da kai ne, ya ba da mutane lokaci ne, ya ba da abun hannu ne, ya ba da shawarwari, shi a dalilin da yasa. Sai dai ba ka rasa ba wasu daga cikin magoya baya su ka ƙoƙarin hassasa wannan wutan masifa din, wadda in ba ta yi hattara ba za ta ci mu, ta ci har gare su, ta dawo kansu. Don kuma ka diba wani ɓangaren, shi kuma mai girma ministan tsaro na Najeriya, matsalolin da suka iya tasowa sun san ce suna iya tasowa daga gare shi.
Domin shi matsalolin suna tasowa daga yaran shi, wanda yaran kuma sai yana ɗaukan maganganunsu, yana amfani da maganganunsu, wanda kwanan baya in baka manta ba. Ok, ko da yake kamar yadda ce maka dai, matsalolin suna hitowa daga gare shi kuma daga yaren shi ne suka assasa wannan musibar na in ba gidan Matawalle kake ba, kai ba dan jam'iyyar APC kake ba, ko kuma jam'iyyar APC muna hicci kaka mata, ko kuma wani zangon gasa kai mata. Wanda dole sai an tabbatar da an gyara. In ma ba a gyara ba, mu za mu ga mun tabbatar da mun gyara wannan baraka da izinin Allah da taimakon Allah subhanahu wataala.
Kwanan baya ka fito kaya irin wannan fashin baki a kafofin yada labarai irin waɗannan, inda har Abdul wato Mamanu ya fito ya maima da martani cewa ai kai ma'aikacin gwamnati ne, kuma yana kira ga shugaban ma'aikata a jihar Zamfara cewa ma ya dakatar da kai daga aiki ko ya kore ka daga aiki, ganin ka haɗa aiki da siyasa. Me za ka ce kan irin wannan zargi da ake maka?
To ai wanga ba magana zargi ba ce, tunda hitowa ya faɗa, kuma quite sure ni ma'aikacin gwamnati ne, kuma ba ni shakku, ba na tsoron a ce ni ma'aikacin gwamnati ne. To amma abin da ya sa shi wanda ke magana, wanda ya wannan magana, akwai jahilci cikin harkar shi. Abin da aka ce ma jahili, duk abin da baka da ilimi a kan shi kai yi magana a kan shi wadda ta baka ruwa, to ka zama jahili. Audu Mamanu, na sani makaranta ma ina ganin kila in yayi tsanani iya kashi secondary school. Na biyu, ɗan kasuwa ne, bai san harka aikin gwamnati ba, bai san wani ƙa'idodi na gwamnati ba. Don haka soki burutsu ne kawai ya hitat in bai sani ba. Ni a matsayina na Baba Abu Doktor, ba ina abu bane akan jahilci. Supreme Court ta ba da verdict akan ma'aikacin gwamnati ga siyasa. Ma'aikacin gwamnati yana damar ya yi siyasa, yana yi dama ya samu ya nemi jam'iyya, yana da dama ya yi takara, yana da dama ya hito takara, yana da dama ya goya ma ɗan takara baya, har shi yana da dama ya hito ga wata jam'iyya ko kuma ya hito fati yana neman wata kujera. Sai dai akwai sharuɗan da an ka azamai. Wata 2 kamin a yi zaɓe zai aji mulki ne, ko kuma zai aji albashin wata 2 kamin a zaɓe. Don haka ma'aikacin gwamnati yana da damar da zai yi siyasa. Don haka wannan na jahilci magana Audu Mamanu, kuma ina ba shara ma Audu Mamanu, kamin ka yi magana da Allah ka ƙara komawa ka binciki yadda al'amari yake kamin ka gaye shi.
To, ka yi magana, bari mu ɗan dawo baya kaɗan. Ka yi magana kan rabe-rabe jam'iyyu, wanda har wani na ganin ita wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara kamar za a koma a gidan jiya ce, kamar da ka faɗi cewa a kakar zaɓen mata shekara ta 2027 matuƙar ba a zauna aka wa matsalar a tubka ba, to ana iya ƙara rasa waɗannan kujeri da ake tarsawa tun daga shekara ta 2019. Kana ganin irin wannan wato matsaloli da suke faruwa da baraka da ake ta samu da kuma wato matsaloli, kana ganin wato wannan tarihi zai iya maimaita kansa a ya faɗo guzuma a shekara ta 2027?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kuma na ƙara maimaitawa, ƙwarai kuwa, domin duk lokacin da ka yi son ranka, to kai kuma za ka ga abin da ranka baya so. Duk lokacin da ka bi son ranka bisa ga kawar da gaskiya, ka tabbatar da rashin gaskiya, ka hau dokin rashin gaskiya, ka yi zaune bisa gare shi, to ko ka samu nasara ta ɗan lokaci ka samu nasarar nan, reshe ne zai juye da mujiya. Don haka kamar da ka ji na ce ma, idan ba a yi ƙoƙari aka yi wannan gyare-gyaren ba, an ka ba haɗa wannan rabe-raben waje guda, an ka zauna an kai ma 'yan jam'iyya adalci, an kama mutanen Zamfara adalci, an ka tsayan masu daga nagartattun 'yan takara, to har gobe ina tabbatar ma 'yan gidan jiya za ta faru, kamar wata magana da ni taɓa haɗi kwanan baya wadda ni yi magana Wadda ta jawo cece kuce, wadda har gobe har jibi ga aya ta bayyana, amma wani ɓangare cewa gehen mai girma ministan tsaro har yanzu ya ƙi hankalta da magana da nake gaya mai.
ta ja cece kuce.
A matsayina ni na masoyi nai, a matsayina ni wanda na sana amfana gare shi, to idan na ga matsala za ta faru ga Matawalle ban gaya ma mai girma Matawalle gaskiya ba, to suna na azzalumi, na zalunce shi. To na ko fahimci da ko kuma na ga ya kamata in gaya mashi gaskiya ko da za ta raba mu da shi, kamar yadda na faɗi wancan baya, na hijin daɗi in gaya mai, kuma na gaya mashi. Kamar yadda na gaya mashi na farko, Your Excellency, mutanen da ka ɗauka waɗanda suke kewaye gare ka, wallahi ko runhunan su ba su ya ɗauka.
Kwamishinoni mahi akasari da cewa kwamishinoninmu na Gusau ba mai iya cin rumfa, kuma haka an kai.
Ta yanzu kila an gyara wannan
matsala. To Allah ba a gyara ba, har gobe har jibi su ake waye gare shi. Don haka duk matsalar da mai girma ministan tsaro zai samu, wa'annan mutanen da ake waye gare shi har gobe har jibi su za su.
Kana ba su da jama'a ko dai?
To mutumin da misali bai tsaya ma ya ai abin da ke kawo ma rashin jama'a, sai ka tsaya ka saurari mutane sannan haka samun jama'a, ko kuma sai an ba mutane haƙoƙa su kai ga mutane, kun tabbatar da haƙoƙan nan sun isa ga mutane, shi zai sa mutane su girmama ka. Alal misali, bari in baka wani misali. Duk wanda ka ji ana ce maka ganin yan daba suna ganin mutum suna ce mai ciwo oga ko suna girmama shi, wani in ka gani sai ka gan shi ɗan ƙarami. Akwai wanda cikin su haɗe shi yana iya, suna iya haɗe shi. To amma don me suka girmama shi? Ba wai tsoro ne suka yi ba, abun nan nasu da haƙoƙansu da in an samu ya rarraba musu, ko da ko na rashin gaskiya ne, yana kaiwa gare shi, yasa suka girmama shi. To waɗanda duk a bayan, mafi akasari waɗanda a bayan Matawalle, kullum abin da suka tunani me zai zo daga hannun Matawalle ko kuma daga wani wuri su handame su ƙiba mabiya. Wallahi bari in gaya maka, mahi akasari mutanen da ke kewaye bayan Matawalle, wallahi akwai wasu yaran ga su Faba aka ce masu, da su wani yaro na nan Drogba, tsakanina da Allah amfanin su ga tahiyyar Matawalle, ga tahiyyar APC ta yi mahi akasarin mutanen da kewaye ga Matawalle. Ni ina da yaƙinin haka, domin su ka yi ba ma wai don a ba su wani abu ba. Su kuwa a kullum an ka ba su. Yanzu ka diba kwanakin baya, wai haka ne ka ganin rubuce an ba da miliyan 500 da an rarraba ma mutane waye. To ni har yanzu ni ban samu mutum guda da ya ce me ya samu wayannan kuɗin ba. Sannan in kan lura yanzu, kamar shi yanzu misali ministan tsaro, akwai abubuwa da dama wanda mutum ne wanda yanzu da an gaya mai magana za ka ga ya ɗauki magana. Da an gaya mai mako ya tsaya ya bincike bai. To wa'annan abubuwan kuma su wa'annan su ƙoƙarin da sun ka fahimci, in sun ka gaya mai magana yana ɗauka. Haka suka lokacin da ni gaya wannan magana, haka sun ka taso ba abin da ba su gaya mai ba. Har cewa an kai a ƙone gidana, a mimmi a mimmi a mimmi da dai sauransu. To amma da yake Allah subhanahu ta'ala duk lokacin da kai gaskiya yana kana bayan gaskiya, dole ya kare ka. Sannan kuma kaga kamar da kaji ina gaya maka game da maganar takara, mai girma ministan tsaro da ya hito yana yi, tsakanina da Allah kamar da kaji ina gaya maka, ni har gobe har jibi sai in ga kawai mai girma ministan tsaro ba da gaske ya kai ba.
Saboda mito?
To dalilin da yasa ka ji na ce har yanzu mai girma ministan tsaro, wagga magana da ka ji ina faɗi, ina gayi ne a matsayin wanda na kaso ne nika gaya maka magana, wanda wasu na can suna jiran wagga hirar ta hito don su mai da martani, su je su ce don ya ga sun yi ƙoƙari su anshi wani abu wanda ba da gaske suka so ne ba. Duk wanda zai hito ya counter attack na wagga magana da naka faɗi, ya san ya faɗi ne don ɗaya samu wani abu gare shi. Abin da saka ji na ce kamar ba da gaske kai ba, har gobe har jibi ni sai in ga mai girma ministan tsaro har yanzu yadda yaka tsarin siyasa tai kamar analog yaka siyasa shi, wanda kuma yanzu mun waye, an zama era ce ta digital wadda za a buɗe abubuwa ne na zamani. Mai girma ministan tsaro, zaka ji mutane labari an tahi bai ganin su, ba a ganin shi, ba a sai ka wahala, ka yi baka wahala.
Wataƙila kai ma ka tafi kila ba ka gan shi ba, shi na sa ka zo kana wannan magana.
To kamar yadda ka je na ce cikin hira ta waccan da ta wuce na yi magana, tun da an ka faɗi zaɓe, wallahi rabona da Abuja tun da mun ka dawo convention ɗin Tinubu, wallahi ni ban kai Kaduna ba. Iyaka ta Funtua in ɗauke in yi Kano. Don haka da jagora Abdulaziz Yari Abubakar da ministan tsaro, babu wanda mutum guda da zai hito ya ce ya gani na ta gidansu. Ban ta gidan kowa daga cikinsu ba.
Kamar labari dai ne da ake ji mutane
Labari ne da nika ji ga mutane wanda ba ko ku kuna jin labarin. Wanda to kuma wanda ya ce yana takarar gwamna, ai bai kamata ya misali ya ɗauki wanga halayen na ruhe gida ba ko rashin gani ne a duk lokacin da an kaso. Dama ce yanzu da ya samu, wanda in ya yi amfani da damar, wallahi an mu anshi gwamnati ga hannu ga gwamnatin mai ci yanzu, wallahi ba wani abu ba ne. To amma ba an sake sakin damar. Yanzu kwanakin baya ka akwai wata magana ce da ni ji kwanakin baya ta yi bala'in bata min rai, wadda ake magana akan wani appointment da wani ɗan Zamfara ya samu a National Assembly, Salisu Isa. Duk da ba jam'iyya guda muke ba, amma duk abokani muke, kuma 'yan Zamfara muke, kuma 'yan Gusau muke. Don haka duk wani abu na ɗan Zamfara da ya nema bai samu ba, kai ɗan Zamfara zaka ji baka ji daɗi ne ba. Haka kuma most especially in kuma wanda ka abokinka, balle abokinmu ne, mun san juna kuma muna mu'amala da juna, kuma na san abubuwa da ƙoƙarin da ya kai na ga mutanen jihar Zamfara, most especially 'yan Gusau.
Da ya ka taimaka masu. To wanda ya samu irin wannan, wanda tunda muke ba mu taɓa samun wani ɗan Gusau da ya samu appointment ga Akpabio, Senate President, a matsayin special advisor na shi ba. Amma da ƙarshe aka je aka yi kutun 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 kutun, aka hana mashi wannan appointment. Shin ci gaba mun kai ko ci baya? Kuma duk abun yana ga shugabanninmu ne. Most especially yadda naka ji ma abun ya hito daga Matawalle, mai girma ministan tsaro. To don haka mai girma ministan tsaro, in ma ba a gaya ma ga magana ba, magana ce wadda take trending a jihar Zamfara. Don haka ina baka shawara, ina ba da shawara, har in magana haka ne, a yi ƙoƙari a ga an sasanta wannan matsalolin. Shawara ce nake bayarwa.
To yanzu ka kawo duk matsaloli, ka yi bayanin su, kuma na san kila ka zo ne saboda ranka na ɓace akan irin yadda ta jam'iyyar taku take tafiyar da al'amura a jihar Zamfara. To yanzu a matsayinka na wanda ka ga jiya ka ga yau, kuma ka shiga gwamnatota da dama inda aka dama da kai, idan za a ce yau Baba Abu ya kai da mafita kan waɗannan matsaloli na jam'iyyar APC wanda zai iya kai ta gaci a jihar Zamfara, waɗannan irin shawarwari za ka ba da?
Shawarwari shine a dibi mutane waɗanda sun ka cancanta, a dibi mutane wanda al'umma ka so, a zaɓen muna 'yan takarkari waɗanda suka cancanta ilmance, siyasance, aƙidance, waɗanda kuma suke da jama'a. Su a shawarar da zan bayar, ka a bi son rai.
Ka yi magana kan jam'iyya. Ita jam'iyya kana ganin jagorancin ta kace akwai matsala, ya za a kawo?
In gaya maka in ce jagorancin jam'iyya kamar wargin yara, ai bai ma kamata ƙara dawo min da ita ba. Ai ita wannan To abin da an mahita, in ka dibi jam'iyya, wallahi yan kalilan ne zan yanzu waɗanda vice vice vice, mataimaka mataimaka, su ya kamata a ce ma sun dawo su a shugabannin jam'iyya.
To mahita a kanta.
Yanzu don Allah, kamar irin su mai sunan bawan Allah ga Gado Soni, ya za a ce Gado Soni shi ya kamata a kalla a ce ciyama na jam'iyya ne, ba sakataren jam'iyya ba. Yanzu in ka dibi irin ɗan kasuwar daji ɗin ga wannan Alhaji, mai sunan shi, to na manta, an dai fahimci wanda nake nufi, mai gidan mai ɗan kasuwar daji. Yanzu in ka kalle shi, Hamisu kasuwar daji, shi ya kamata a ce shugaba ne, yana shi an mataimakin jam'iyya, shugaban jam'iyya, wallahi ba Tukur ba. Bari in gaya maka, Allah ya sani ina faɗa ga magana bisa gaskiya, yaƙini nika gayanta. Tukur yana cikin, da wasu daga cikinsu suna cikin waɗanda su ne musabbabin ma faɗuwa zaɓen mai girma gwamna. Domin ga lokacin, dalili, ina da dalilai da yasa zan gaya ma, dalilin da yasa zan gaya maka wannan magana, ga lokacin kiri-kiri sai ka ji kawai an bugo, ai mai girma gwamna ya yi kamu, an samu ɗan wanka. Wallahi abin mamaki, sai haga an hito da wani ɗan yaro, kila rubutu can yayi, an ka rai ya ɓaci, an jawo shi, wai mai girma gwamna ya yi babban kamu, sai haga an gwado shi. Wanda an ka gwado an kai hoto da mai girma gwamna da wannan yaron da Tukur, sai ka rantse da Allah ko mutum uku ko biyar ba su san shi a unguwarsu ba, amma shi gwamna ya babban kamu. Yau irin wannan yaran ko kansila kansila ya kamata ya rinka ansa su wallahi. Amma sai an kai ta ruhe ma mai girma gwamna idanu, an kai ta mai wankiya da sauransu, an kai ta kawo mutane wanda duk ba gaskiya ba ne. Wasu ma muna da labarin yan uwansu ne suka ƙara kawowa, suna sa suna wanka, ana kawowa, ana yi don ɗaya ana ansa wani abu. Amma har yanzu mai girma gwamna ya gaza ganewa, wanda ban san dalili, mai girma minista ya gaza gane wa'annan abubuwan da har gobe har jibi su ake gare shi.
To duk da yake dan adawa kake, bari in rufe ma da ga tambaya. A ganin irin yadda jihar Zamfara a daidai wani lokaci ƙarƙashin jagoranci ta jam'iyyar PDP, tunda ba jam'iyyar ko bace, wadda ta samar da Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ga yanan al'amura suna ta canza kamar yadda mutanen jihar Zamfara suke gani na irin ayyuka na gina ƙasa da kuma raya al'umma da ake yi. Ko menene ra'ayinka kan waɗannan ayyuka da ita gwamnati take yi?
To duk da yake ka san ku 'yan jarida ƙoƙari kuka sai kun kai mutum ya faɗi wani abu. To kamar da ka ji na ce, ni ɗan siyasa ne mai zaman kanshi, kuma ɗan siyasa ne wanda samu ko kusanta ko dangantaka ko aƙida ba za ta hana ni faɗan abun da wani na alkhairi ba. Ko da ban shiri da mutum ya yi abun alkhairi, zan faɗi ya abun alheri, sai dai in mun rabu mu koma mu ci gaba da rashin shirinmu. Ko an kira ni an ce mai halin wani, ko ban shiri da shi, idan na zo zan faɗi halin shi na ƙwarai wanda na sani, ba zan faɗi mugun halin shi ba don ban san shi ba. To alhaƙiƙanin gaskiya, magana ta gaskiya, wallahi akwai aiki gabanmu. Mu jam'iyyar APC akwai aiki gabanmu, domin tsakani da Allah, Mai girma gwamna na yanzu na PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, mutum ne wanda kai da a ɗan jarida da ke ga tambaya ta ga magana, abin da zan haɗi kana da yaƙinin haka ne, ya kawo sabon Zamfara. Domin ya canza fasalin Zamfara, ya dawo da Zamfara, ko kuma in ce yana kan dawowa da Zamfara cikin tsaruka na junan jihohin da muke. Yanzu in ka dibi Gombe State da an kai lokaci mu guda, Gombe yanzu ba ta gwada mana komi, sai dai mu ce muna gwada mata komi. Kai, akwai wani wuri in ka shiga wallahi sai ka ce Kaduna kake, ba a musu. To hakikanin gaskiya nan Dauda Lawal Dare ya yi ƙoƙari, kuma na jinjina mai. Zan ce ci gaban ƙasa cikin kashi 100 wallahi zan bashi 80%, magana ta gaskiya. To amma ba nan gizo ka saka ba, shi ma akwai matsaloli. Kuma ba wai ina gaya mai matsalolin gaba ne da wani abu, a'a, ina gaya mai shi, ina gaya masa wannan matsaloli a matsayina na cikakken musulmi. Domin na ga wata hira da ya a lokacin da Profesa Mansur Sokoto ya zo, malamin, shahararren malamin addinin nan na Sokoto, wanda ya zo ya same shi suna magana, wanda cikin bayanai ne ya yi maganganu, wanda shi mai girma gwamna response nashi ya zo yana magana yana cewa shi a matsayi ne yanzu gwamna ne, ba na jam'iyyar PDP ba, ba na jam'iyyar APC ba, ba na APGA ba, ba na mai zuma ba, ba shi gwamna ne na mutanen jihar Zamfara. Kuma duk wanda ya ga ya yi abun da ba gaskiya ba ya gaya mai, wanda bai gaya mai ba Allah ya isa. Ina mai tabbacin kuna sane duk da wanga magana yayi. To ita ce ni a matsayina na cikakken musulmi zan zo in gaya mai, mai girma gwamna, akwai matsaloli cikin mulkinka. Kuma wagga magana da kaji zan gaya ma magana ce wadda babu tsoro kwata-kwata, don ko kallo na aka yi an san ina gayan magana wadda bisa gaskiya nake gayanta. Akwai nan na faɗi alherinka, to nan zan faɗi matsalolinka. Matsalolinka guda shine ka kasa taimakon waɗanda sun ka wahala gare ka, sun ka wahala da kai. Akwai waɗanda ni na sani wallahi da an ci gwamnati da APC ta koma har yau ba su dawo sau da zama ba wallahi. Akwai waɗanda kamar yadda nika cewa duk in zan ba da matsala ina ba da references ne. Abin da yasa nika ba da references don a tai a bincika abin da na faɗa gaskiya ne. Na farko wanda na sani akwai mai anguwa, don kullum in zan ba da reference ina ba da reference ga abin da na sani wanda ko an tai an faɗe shi. To kuma ina ba da most especially a nan Gusau, nan da nake, nan da na san mutanen Gusau. To akwai wanda aka ce mai anguwa, wanda chairman ne na Chamber of Commerce, akan yana bin Dauda an ka cire shi daga chairmanship ne. Har wa yau wallahi ni har tausayi ka bani, ban ga wani taimako da mai girma gwamna ya yi mashi ba. Na biyu akwai Salisu Isa ga wanda ka ji na yi magana, wanda ka ji na ce mu wasu daga cikin jam'iyyar APC shugabanninmu suka je aka cire shi daga wannan mukamin da ya samu. Yana nan wallahi ni har terere ni ganin shi ma nika ya zama kamar irin dan yawo dan mai tuka baro ɗin nan, benan benan shi za ka gani. Don haka Salisu yana Gusau, in kana da ka tsaya ran da abawul din Gusau, Tudun Wada, za ka gan shi ya hito nan, ya hito, ya ma rasa inda za kamar ma ya samu tabuwa. Kuma wallahi ba komi ba ne, wallahi matsalar rashin taimakon da baka mai ba ne. Don me Salisu ni na sani yadda ya bugi APC, yadda an ka dama special advisor ne na mai girma gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. To duk wanda ya riƙa special advisor, kuma na san gwagwarmayar da ya kai, ya dawo ya bi ya ba ta mai girma Abdulaziz Yari Abubakar, ya bar ta APC ya zo ya joinin jam'iyyar PDP, an ka ba Salihu haka, Salisu Isa haka, to wallahi sai ma in ce mai alagwai. Na uku akwai wani wanda na sani, shi Mustapha Umar, wanda aka ce Maziko, shi dan anguwa ta ma ne, takanas senior special assistant an ka bashi na mai girma gwamna. Ga lokacin yana living good, amma saboda son da yake ma mai girma gwamna ya aje wannan tafiyar, ya aje SSA ne, ya zo ya bi mai girma gwamna an kai tafiyar da shi. Wallahi ga Ziko nan, da mu da su Yakubu Mai Gemu duk dariya muka yi mashi, da mu da su Yakubu Mai Gemu dariya muka ma Ziko. In ma ban da Nura Almajir na riƙe da dan riƙe da shi yana tallafa mai da, wallahi ina gaya maka, kai shekaran jiya gareji ne isko mota ta yi, motar da ni isko ta tsakanina da Allah, motar duk tsadan motoci, motar Mustapha ba ta naira 250,000. To ba a taimake su ba. To akwai ire-iren su da dama, akwai 'yan turo da dama da ba a taimaka, akwai mutane da dama da ba a taimaka. To mai girma gwamna, a matsayina na ɗan Zamfara mai kishin Zamfara, kuma muna gari guda da kai a matsayin garin Gusau, na hito in baka shawara ka ji tsoron Allah, ka taimaki mutanen nan da sun ka taimake ka.
Na san mai yiwa kila akwai tunanin, akwai nazarin da kaka yi masu na wani. To shi rayuwa, lokacin da kake da niyyar taimakon mutum, taimaka shi wannan lokaci, saboda ba san halin rayuwa ba. Akwai rayuwa, akwai mutuwa, akwai juyin mulki, duk da ba mu hata tai. To duk lokacin da ya taso ka taimaki mutum, ina baka shawara a matsayina wanda kace duk musulmi, duk wanda bai gaya ma gaskiya ba, Allah shi isa ma. To ni na sauke nauyin da ke kaina.
To daga ƙarshe, akwai wani bayani da aka so wanda ban tambaye ka ba a ciki, dokta?
A gaskiya ai komai an
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.